Kwankwasiyya amana. Wato wannan mutuwar kasko da jagora yake faɗa.
Tashin hankali ga Murja ga Hassan Makeup a Nijar. Sani Danja ya yi kaca-kaca da maƙiyan Kwankwasiyya. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine an ga Murja da Hassan Makeup sun jame a ƙasar Nijar. A halin yanzu dai Murja ta kai wa babbar ƙawarta, ko kuma mu ce babban abokinta Hassan Makeup, ziyarar bazata a ƙasar Nijar. Wasu fayafayen bidiyoyi dai da suka karaɗe shafukan sada zumunta daga manhajar TikTok sun bayyana cewa lalle Hassan Makeup da Murja sun jame, inda Murja ta sauka a gidansu Hassan Makeup. Inda aka gansu suna ta raha, suna shashewa, sannan kuma ana ta yin hau, domin kun san gogayen naku guda biyu ba kanwayen lasa ba ne, in dai aka haɗu to sai an haɗa ta. To masu sauraro, kar mu cika ku da surutu, ga nan yadda dai Murja da Hassan Makeup suka soshale, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Ka taɓa ni, igiya uku ce a kai na. Igiya uku ce wallahi. Na da ni ka aka. Wannan ɗan abu ɗan mutuncin da ya rage za ka ƙarasar da shi, wani irin bala'i ne wannan? Na ce maka da igiya aure a kai na. Ga na a Nijar, bari mu Kai, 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 goman ta raka bati sidda.
Ga ta zo Nijar.
Ni duk inda nake bati nake kalla.
To.
How I get the bati for here?
Ban gane ba.
Ai tun da na zo Faransa ke mun na haɗu da wata ta ce la fursan.
Shin ko ya ci wannan gara haka ne Faransa ke zaura maki.
Na ce ni yanzu ba yau zan tofa miki ba, ina zan iya maimaita kalmar Faransa ba be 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 be. Ya san na gaji da wannan kulle kullen don masifa, tun da na zo ba zama lafiya sai kulle kulle nake.
Shi yake kawo mun kuɗi na sa girma kai.
Talla talla na zo yi. A'a, ba talla zakar da na zo yi ba, a'a. Tun da na zo nake ta haɗa maganin zakami. Maganin ƙarfin maza, maganin ƙarfin mata, ina dalili ba aure zan ba.
To.
Wa kake haɗa kuma an ce maganin yana yi kai ni ko
To kin gani ni na tsakanin Allah ni Na ce ni ba Na ce ba na
na tsaya haka ko dan a Nijar ɗin nan Ni ma ta sha maganin nan. A in
Ban matsala na
na sha a baya.
Billahi da na ga miki da wannan, na ga miki da wannan ko.
Ke.
Na ki kalli.
Wayo daɗi ga kai, ina son haka wai zina da mai gari. A'a. A'a, tilolo. Wallahi magani ne gashi nan da na fara.
Wannan ni'ima ne. Kika da watsi nan. Wannan ta yi wani kuma.
Ba ni'ima, ina fi ƙarfin ni'ima Hassan. Kalli ba. Ai ba na zama wannan wani irin bala'i ne. Ɗaya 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 bayani. Sai da na baro Najeriya na taho Nijar ya bai. Aka fara auren Davido da Chioma, auren Davido da Chioma a Lagos. Ina da fans, ina da fans a Lagos. Chioma and Davido, I'm really miss the wedding. A'a wallahi na tafi Lagos sai ma tuwon.
Ban kaya na.
Wanne ina kayan ka? Okay, gayi Allah ya saki biya lafiya na yi nan wallahi auren Chioma. A'a wallahi nafsi biyadihi sai na tafi Lagos. Sai ma tuwon. Auren Davido da Chioma ana can ana. Chioma my love.
Kika halatta da zan miki mu ɗan Nijar ba
She get the dollar. She dey wey desire. I say my baby lifetime insurance. I say my baby lifetime insurance. I biggie biggie. Yabi yabi. Hey, what you? Chioma my lover. Oh. Hey, she get the dollar. I now. She wey desire.
Amma dai
Hey, Chioma my lover. Oh, now let's go there. I be dance dance. Chioma my lover. Oh. She get the dollar. Ah, she dey wey desire. Abi abi. Hey, biggie biggie. Hey, Chioma my lover. I say my baby assured. I say my baby like that. I'm happy for here. Me, I no get money to enter flight. I go to wedding for the video and Chioma. Ah, ba kuɗi wallahi, money no dey for my hand. Oh, before I come to Lagos, how much I spend this? Yesterday I borrow Nigeria. I enter Lagos. I enter Niger, Niamey.
Nan Nigeria, nan Nijar ku zaki ga halaccin da zan miki saboda mu nan ba.
Oyo Allah, Chioma, Davido, I miss you wedding. I love you, Chioma and Davido. I miss you wedding. I see my one star for Lagos. I see you in Jami Jimmy. I see Pepaya S. I see Brother Shaggy. I see my husband, Brother Shaggy. I see someone. I said, let me enter the house. La, Adia. Na, na, snap, I snap.
Domin samun sabbin update, mining da airdrops faka-faka, kawai ku yi wa wannan namba magana ta hanya guda biyu: WhatsApp 07088168563. Barka da dawowa.
Labari na gaba kuma shine Sani Danja ya yi kaca-kaca da maƙiyan Kwankwasiyya. Sani Musa Danja, tsohon jarumin Kannywood, ya yi alawadai da abun da maƙiya Kwankwasiyya suke faɗa a kan Madugu da kuma furucin da ya yi kan mutuwar kasko. Lalle Sani Musa Danja ya kasance ɗaya daga cikin halaccece sannan kuma ɗan amutun masoyi tsakaninsa da Kwankwasiyya. Lalle Sani Musa Danja ya ƙi karɓan appointment daga gurin manya-manyan APC domin ya nuna halaccinsa ga Madugu na Kwankwasiyya, wato Rabi'u Musa Kwankwaso. Waɗannan dalilai su ne suka jawo Sani Danja ya fito domin nuna cewa maƙiyan Kwankwasiyya fa su bi a hankali, domin kuwa ba su ba barin Kwankwasiyya sai ran da hali yayi. Sannan kuma ya fashin baƙi kan kalmar mutuwar kasko da Kwankwaso ya faɗa. To ma sauraro, ga nan faifan bidiyon dai sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Ina so in yi bayani akan wato mutuwar kasko. Kwankwasiya amana. Wato wannan mutuwar kasko da jagora yake faɗa ba wani abu yake nufi ba illa wato wasu marasa daraja wanda kowa ya san su, wanda ya fi kowa ya jajirce da ya gane cewa lokacin mutuwarsu ya yi rantse shi ba zai mutu shi kaɗai ba, shine ya jawo wannan, ya jawo wannan. Kowa ya riga ya sani NNPP jam'iyya ce wacce duka-duka bata shekara ba, amma ta shigo Kano ta samu jam'iyya wadda ita take ruling ƙasa, jam'iyya ta APC wadda ita ce take ruling Kano. Ya kasance wannan jam'iyyar duka duka ko shekara ba ta yi ba, ta zo da duka ƙarfin soja, ƙarfin 'yan sanda, ƙarfin menene, ƙarfin duk wani ƙarfi da Allah ya ba su suke da shi, da na state, da na jiha, da na federal, da MDs, da duk wani abin nan, da duka ciyamomi na local government 44, da duka kansuloli na jihar Kano duka. Allah ya nuna musu cewa shine malikul mulku tutal mulku man tasha. Allah ya kada su. To ina wata sauran daraja da ya rage? Ba wani sauran daraja ya rage. So sun gane cewa already tafiyarsa ta taho, mutuwarsa ta zo. Ya gane cewa eh lalle duk wani abu dai da za ka yi dai da duk wannan ƙarfin ka kasa kada karamar jam'iyya, to mutuncin ka ya riga ya zube. To amma sai ce shi ba zai mutu shi kaɗai ba. Saboda haka yadda aka kama shi ya fefan dala, sai da ya tunzura wasu su ma aka je aka gansu wajen zaɓe suna ƙoƙari su hargitsa zaɓe, ga su nan aka kamo su, su ma suka zama ba daraja. Bawan Allah nan ya haƙuri lokacin da aka zo aka ci zaɓe, ya fito ya yi mubaya'a, ya ce ya yarda. Amma sai da wannan marasa darajar ya sake bin sai ya ce ba haka ba ne, sai mun je kotu. Aka tafi kotu, a nan ma ya sake jin kunya. Duk wani mutuncin nasa da ya rage ya zubar masa da mutunci. Aka gama wannan komai salin alin, aka zo ana tafiya, maimakon daga nan wajen ya haƙura ya ƙyale, a'a, sai ce kuma ba haka za a yi ba. Sai da ya jawo mataimakin shugaba, shi ma aka ɓata masa suna. Sai da ya jawo shi ma aka zo ana zaginsa, ba don kuma ba, akan laifin da kwata-kwata shi bai yi ba. Ana cikin wannan ba a gama ba, wanda kaga yana ƙoƙari ne tunda ya san shi tasa ta ƙare zai tafi, a'a, sai ya jawo wasu a yi mutuwar kasko yadda jagora yake faɗa. Mataimakin shugaba, bawan Allah, sai da wannan dai marasa darajar ya sa aka kawo shi social media aka dinga zaginsa. Wannan bai ƙare ba, ya ga abin bai yi ba. A dalilin wannan marasa darajar, dalilin wannan kotu da kowa ya san shari'an nan ta ƙarya ce, ba yadda za a yi sitting government da gwamnati suna da ƙarfin Kano, suna da state, suna da national, amma a zo a kada su, wai a ce kuma an tafi kotu. Gaba ɗaya Najeriya sai da ta zo ta dinga tsine wannan attempt din, wanda haka kawai ba gaira babu dalili ya dinga jawo shugaba zagi. Wannan marasa darajar bai bar a nan ba, aka zo aka yi maganar sarki. Ko kai ka zo ka kori sarki, ka ce kaza kaza kaza. Sarki ya tafi ya addu'a, ya ce duk wanda ya zo yana masa addu'a. Aka zo yadda dai majalisa da gwamna suka cire sarki, wata majalisar da gwamna ta zo ta cire wannan sarki. Sarki ya haƙura har ya yi tafiyarsa, ka je ka bi shi, ka ziga shi, ka ce a'a ai kaza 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 kaza.
Mutumin bawan Allah da kowa ke ganin sa da mutunci, ka zo ka yi maganganu, ka dawo da shi, mutane aka zo aka dinga.
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai ji cewa tashin hankali, Murja da Hassan Makeup sun haɗu a ƙasar Nijar, inda aka soshale aka cancare. Lalle Hassan Makeup ya kasance ɗaya daga cikin manya-manyan 'yan TikTok daga ƙasar Nijar wanda ya jame da 'yan Najeriya ake ta barkwanci, wanda hakan ne ta kai har suka saba da Murja har ta kai masa ziyara. Kana kun ji cewa Sani Danja ya yi kaca-kaca da maƙiyan Kwankwasiya a halin yanzu, inda ya tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro, sannan kuma ya bayyana wa duniya cewa har yanzu fa suna nan a Kwankwasiya ba dare ba rana, sannan kuma babu ranar tafiya, ba ranar canza sheƙa. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.